Saboda mi? Saboda muna da matasan da sun ka taso, in abin mu da mun ka dan fara ganewa muna da matsala, to ya za mu gane da wani? Akwai matsala. To janibu ta'sil, sai a ce harafi kaza ga inda yake fita, mun ba da ka'ida. Janibu tatbiq, sai mu yi a aikace, a jiya a gani. Kenan kaga mun hada biyu, shi zai sa sai ka gane abin gwargwado yadda Allah ya so ka gane. Mun ji wannan da kyau, ka riƙe duk duniya, duk jami'o'in duniya akwai wannan. Ta'sil, tatbiq, dirasa ta'siliyya, tatbiqiyya. Wani lokaci a ce dirasa naqdiyya saboda critique ne, akwai dirasa wasfiyya, akwai dirasa kaza dai zaka jin su ana faɗi a irin tsari na jami'o'i na bincike. Mun ji wannan da kyau. Yanzu sai mu zo janibi na farko, at-ta'sil wa at-tatbiq. Tatbiq shine yin abu a aikace. Daga shi ta'sili daga al-aslu ne, sai an kai mai fi'ili an ka ce as-sala al-mas'ala, as-sala yu'assilu ta'silan. Shi ko tatbiqi, shi ko daga tabbaqa ne, tabbaqa yutabbiqu tatbiqan. Duk fi'ilin da ya kasance a larabci yana da harafi huɗu, kuma na asali na ba a canza ko guda ba, babu ba to ba wawun ba ne, ba ya'un ba ne, ba alif ba ne ƙarshen shi. Haruffa ne waɗanda ba waɗannan guda uku ba, huruful illa, to waznikin shi na zuwa akan taf'ilan a ilmu sarf. Kaga as-sala yu'assilu ta'silan, tabbaqa yutabbiqu tatbiqan, qaddama yuqaddimu taqdiman, nazzara yunazziru tanziran, mayyaza yumayyizu tamyizan, dammara yudammiru tadmiran. In ka gane ka'ida ba baka wahala fa. Shi yasa ilimi na ka'idodi kullun gudun shi muke yi. Kun ga yanzu za ku ga ilimin nahwu gudun shi muke. Kun san ko me yasa? Saboda ilimi ne sai an gane, ba wai kawai a fassara mana a wuce ba. Ilimin sarfu gudu ne muka yi saboda ka'idodi ne, in ka gane ko an kama abin da baka sani ba sai ka bi ka'idodin. To amma a tsaya a ganin ku ya gare shi, ba a son sarfu, ba a son nahwu, ka'idodin balaga ba a so ilimin balaga. Wani ma gane haka duk shirme na waɗanda abubuwa, wani ma ya ce bid'a ne, wani ya ce tambada ce dai, ga sunan dai. Ilimin tajwidi ta'sil ne, kahin ka zo tatbiq wani bai son shi, shi dai a ce dai ya karanta Qur'ani amma ba sai ya san wata ka'ida ba. Ilimin usulul fiqh ba mu so, kuma su ne ke duk ana kiran su ulumul ala. Ilmin muka su ne na aiki, ala da alhamza ne da larabci, al'alatu kamar abin aiki. Da shi ne zaka iya gane abin da kai akan daidai yake ko a duna wane yayi daidai wane bai daidai ba. To in baka san shi ba, me kake yi? Shi yasa kaga mutum abin da ya kaso dai shi dai a ɗauko hadisi a ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai a wuce. Ya inganta bai inganta ba shi bai so, shi dai tunda ya iya fasara bare ya je ya aiki. A'a, a gane ya inganta ko bai inganta ba wannan. Shikenan a ce aya ta alqur'ani a ja a fassara. To ya za a gane fassarar ka daidai ne ko ba daidai ba ne? Ka mas'ala ta fiqh, ka bayanin ka, wani ya ka sabanin naka, shi ma yayi karatu, wane yayi, wane yayi, ya za mu tace mu gane wane ne daidai ko wane bai daidai ba? Ko ya za mu gane a'a sabanin su ba wai saɓani ne na cin karo da juna ba, kowanne akwai mahangan da mahanga wanda ya hankalta ba. Tunda ɗazu na baku misali irin wannan mutum ya karkasa ɗan adam kashi daban-daban, dukkan su babu wanda ya kuskure. Akwai ikhtilafu tanawwu, akwai ikhtilafu tadad. Ikhtilafu tanawwu shine mu yi saɓani da kai amma a ƙarshe babu wanda ya kuskure. Ikhtilafu tadad shine mu yi sabanin da bayyuwa a hada, sai dai a rinjayar da wata magana akan wata. In baka san wannan ba zaka sha wahala, zaka sha mamaki cikin duniyar ilimi, zaka ci karenka babu babbaka a garinku, amma wallahi in ka hita waje wallahi shiru zaka yi. Yasa kake ganin wani shina tinkaho da karatu a yankin su ko a garin su, mallan na, amma da ya daga an ka ci gahar ta mallan sai ce kai mu almajirai ne. Shi bai taɓa yarda shi almajiri na ba sai ya bar garin su. Allah ya kyauta. To at-ta'sil wa at-tatbiq, yanzu za mu shiga karatu fa, waccan wallahi duk muqaddima akai. Alhamza ko mu ce mata alif, ana kiranta alif idan babu abin nan, tana fita makhraj daga aqsal halq. In an ce aqsa shine abin da an mafi makura, wuri na ƙarshe shine aqsa. Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa.
In an ce aqsa, abin da yayi nisa, ƙarshe. Alhalq, maƙoshi ko maƙogaro ko maƙoliyo. A nan nan ne aqsal halq, daidai nan wurin nan. Karatu ne za a yi yanzu a aikace. Aiki ya koma sabo, ko ba haka nan ba ne? Wajen aiki na aka tsere muna, mun hi turawa baki mu ƴan Afirka da Laraba, amma an ka zo wajen aiki sun tsere muna. Shi yasa kullum muna ta cewa sun yi laifi, sun yi kiri, sun yi kaza, amma babu aikin. Saboda sai in kana yi na aka gane kai kuskure. Shi wanda bai yin komi bai yi kuskure ba. Don haka in ka ji an ce wani bai yi kuskure ba, ma'ana bai iya komi ba, bai yin komi. In ka ji an ce wani ya yi kuskure, to ma'ana yana yi ne. Nan ne za a iya aunawa kuskuren shi yana da yawa ko bai da yawa. Shi yasa kaka sa tsammanin malaman da kake kuskurantarwa, kai a baka wurin su kai irin abin da suka sai auna a gana za a samu naka. Kun fahimce ni? Wanda bai yi aiki ba ana gane yayi kuskure. To wanda yayi ai shi za a gane ga inda ya ga inda bai daidai ba. Wanda haka wannan kullum mu ce turawa sun yi kaza, lalle suna da laifi, amma mu ne namu. Zama muke. Ba mu yi. Kenan ko ba a gane mun yi kuskure ko ba mu yi kuskure ba. To. Nan daidai wanga wuri nan na alhamza take hita. Sai ka ce a a a a, sai mu yi aiki da waccan ka'ida. Mu ɗauko alhamza, sai mu ɗauko wata alhamza, tunda alhamza ce muke so mu san mafitarta. Sai mu yi sukuni ko mu yi shadda ga harafi na biyu, mu yi fatha, mu yi kasra, mu yi dhamma. Kaga in ka ce a a, inda iska ke tsaya daidai wannan wurin, da zaka aza hannunka a nan ka ce a, zaka ji daidai wannan wurin yake tsayawa. Ko ka ce a a a a a i a u, nan ne mafitashi. Cikin Qur'ani ya zo wurare da dama. In zaka fara karatun Fatiha da shi zaka farawa. In zaka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, akwai shi. Misali,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
A a a a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Alhamdu, al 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 alhamdu.
الرحمن الرحيم.
Arra arra.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
إياك، الهمزة بالكسر.
اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا اهدنا.
صراط الذين أنعمت عليهم.
أن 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 أن.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Alhamza kenan. To yanzu wani na iya zo maka da shubha, saboda kun san wannan ilimi ba kowa san shi ba, na ga muku. Sai ce to zamanin annabi ka hadisi inda annabi ya ce alif. Wato wata shubha ce tana da alaka da ƴan qur'aniyun. Kun san su bu su yarda da wani abu sai alqur'ani. Sai ce maka ai waɗannan abubuwan babu su zamanin annabi. To irin wannan shubhar dole mu zaman to wayayyin mutane. Wani ya ce maka zamanin annabi akwai tajwidi, ina na annabi ya ce gunna ko usulul fiqh, ina na annabi ya koya mutane usulul fiqh, ina na koya musu wani usulul hadith a tace wani hadisi? Zamanin annabi babu Bukhari, babu Muslim, babu komi. To in baka waye ba, kana da kajiruwar fahimta, sai mi sai ta da hankalinka.
Shi Alqur'ani da yaren Larabci aka saukar da shi. Larabawa yaren su ne. In ba yanzu ba da mutane suka shiga cikin musulunci, har Larabawan suka cakuɗa da wanda ba Larabawa ba, suna da yaren su, suna magana da shi, ba sai an koya musu ba. Shi yasa su ba su buƙata a zo a koya musu a ce kaza kaza ne, kaza kaza ne, kaza kaza ne. Mun fahimci wannan da kyau? Yanzu nan muna magana da wani yare. Shikenan yanzu sai an zo an ce mini Hausawa ga yadda suke cewa kaza, su kaza kaza. Ban da buƙatar wannan, don ni cikin Hausawa ne tashi. Ban sani ko mun fahimta ba. Shi Qur'anin da tajwidin shi ya sauka, amma su Larabawan yaren su ne, ba su buƙata a ce abu kaza wuri kaza yake fita, abu kaza wuri kaza yake fita. A'a, da ɗabi'ar su as-saliqa, da ake ce as-saliqa da sinun, haka ne ɗabi'ar su take, ba su buƙata sai an gaya musu wannan. Kai kuma ba Balarabe ba ne, kuma ko Balarabin kake ba ƙasashen Laraban kake ba, kuma ko Balarabin kake ma na asali, yanzu Larabawan sun cakuɗa da sauran al'ummomi, yaren su ya canza, har su sai an koya musu. Abu na farko kenan. Na biyu, shi hadisi tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai shi, don abin da yayi na an kace ga yadda yayi. Kenan abin da ya faɗa ko yayi a aikace ko ya ga ana yi bai hana ba, shine hadisin. Ko ya hana, kenan ya nuna abin ba addini ba ne, shine hadisin. Da haka cewa Buhari, ai Buhari bai ce ga abin da nace ku yi ba, in cewa ga abin da annabi ya ce ayi. Kuma shi bai ce shi ya ce ba, sai da ya kwaɗi waɗanda sun ka ba da labarin, don shi bai rayu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. So ce a ai zamanin annabi ya ce ka a rubuta hadisai. A'a, akwai cikin sahabbai waɗanda sun rubuta hadisi tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu na ya ce kada su rubuta saboda ba su kai inda za su rubuta ba, saboda Laraba al'umma ce ummiya, ba kowa aka yarda shi rubuta ba, don wani bai iya rubutun ba, ba zai rubuta daidai ba. Kuma ba kowa aka amince mashi ko kai wasiƙa ba, kowa aka amince mashi rubuta wasiƙa ba, balle wahayi. Tajwidin waɗannan ƙa'idodin da su ne an ka sabkar da Qur'ani, amma kai yanzu baka san yadda za ka yi ba, sai an ka ce maka a'a, harafi kaza ƙa'idar karanta shi kaza, saboda ka gane tun daga farkon Alƙur'ani har ƙarshen Alƙur'ani, in ka cimma wannan harafin ga yadda ake karanta shi, shine tajwidin. Kan wani ya wasa da hankalinka ya ce maka waɗanda abubuwa duk babu su zamanin annabi, don haka babu tajwidi, bid'a na, babu kaza bid'a na. No, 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 kakka ba kanka wahala dan uwana. Wani yana yi akan jahilci, wani kuma ya san abin haka ne, amma matsalar saboda ba shi ne ya zo da abin ba, bai son a gane kasawar shi. Ba dole ba ne sai ka karɓa, kakka bata addinin Allah. Kuma kai ƙoƙari ka gyara karatunka, son ka ne ake yi, dan kai daga ka san wani ba za ka iya shiga ba. Mun ji wannan da kyau? To alhamza kenan. Harafi na biyu shine ba'un. Ba'un. Ba'un harafi ne wanda yake fita daga shafataini. Ba mu yi musu taksimi na ilimi ba, mu ce haruffan labba kaza ga inda suke fita, domin wannan kamar taksimi yana ba da wahala. Yanzu in wasu zaka koya ma, ƙara ka bi su ɗaya bayan ɗaya. In an bi su haka zai fi, duk da yake mafitar ba kusa take ba, amma dai yadda muke bin su a ba ta sa yafi sauƙi ka faɗa ma mutum yadda harafi yake fita, yafi fahimta. Shi yasa muka bi wannan hanya ɗin. Mun ji wannan da kyau? Ba'un, labbanka guda biyu, da wanga leɓo da wanga leɓo, ko da wanga leɓe da wannan leɓen. Mu ɗauki ƙa'ida, sai ka zo ka ɗauki alhamza kai mata fatha, ka ɗauko ba'un sai ka mishi sukuni, inda iska ya tsaya, ab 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 ab. Mun ji da kyau? Ko ka ɗauko sai kai ma ba'un damma, abin ga shadda, kai fatha ko kasra ko damma, inda iska ya tsaya cak, nan ne mafita shi. Abba, ab, ka gani, ab, nan iska ya tsaya, to mafitar shi kenan. Abbi, abbu, duka ɗai. Ba'un, harafi na ba, kina muka ce ma ba ko ba mu da matsala a wannan harafin. Za mu zo inda matsaloli suke. Wannan harafin a cikin Alkur'ani yana da yawa a wurare daban-daban.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ba'un, B, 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 B.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
الحمد لله رب العالمين.
Rabbil, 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 kaji shi.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
Na'budu ba na'mudu, ma daban ba daban.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ghairil maghdubi, bi daga labbanka guda biyu. To kun ga in baka san wannan fannin ba, wani ya zo ya maka tambaya ya ce mallan ina ba'un shi ka fita, kaga dole ku yi rigima, domin ganin kaka ya zo ne ya kure ka. Tana yiwa wani bai sani ba ne, wani kuma dama ya zo ne saboda sha sama wuta. Allah ya ganar da mu. Sai abu na gaba, harafi na gaba shine ta'un. Ta'un, ta'un harafi ne wanda yana fita kaso uku na halshi. Muna da halshi gashi nan. To in an kasa shi kashi uku wanda ake gani ba wanda har ya shiga cikin makoshi ba, wannan kaso na gaba zai je sama, saman ruhin baki, alhanak al'ala. Tsenin halshe ya dangane da asalin haƙora nan, ya dangane da asalin haƙora, kuma 1/3 na halshen ya game da ruhin baki na sama kamar haka. To nan ta'un take fita. Ta, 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 ta. Za ka ce ta, ti, tu, tan, tin, tun. Sai ka ce at, at. Yana da wani iska wanda yake fita. Wasu siffofi ne na harufa wanda sai mutum ya yi taqaddum cikin ilmu tajwid yake iya fahimtar wannan. An gane ko? Amma dai at, at, kana ji inda iska ya tsaya. In ka ga ka ce atta, atti, attu, ta, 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 ta. Ba a hiddo harshe a ce ta. Wani sai ga ya hiddo harshe a ce ta. A'a, ba harkar rigima buki. Harshe na sun cikin baki, kakka ba kanka wahala. Ta'un ɗin nan ta zo cikin wurare masu yawa a cikin Alkur'ani. Bayan mun yi ta'sil, yanzu sai mu ji zuwa ga tatbiq.
بسم الله الرحمن الرحيم. صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم. أرأيت الذي يكذب بالدين. أرأيت، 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 أرأيت الذي يكذب بالدين.
Wannan shine mafita harufa, wannan harafin.
قالوا تالله إن كنا لفي ضلال مبين.
Qalu tallahi, tallahi.
وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين.
Watallahi la'akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Wannan shine misalai, ba dole ba sai mun basuwa da Fatiha dan mutun ya gane cewa a'a, ba wai sai Fatihar ba, saboda wani an ka ba da misali da wani wuri guda sai ya sa tsammanin bakin nan misalin ya tsaya. Kenan ashe in ka fahimci ka'idar, duk inda kake, farkon Alqur'ani ne, tsakiyar sa ne, ƙarshe, duk ɗai, dan ka gane yadda ake karanta Alqur'ani. Ba bid'a bace an ka kirkiro an ka kawo cikin addini. Mun fahimci wannan? To, saboda lokacin mu yana tafiya, na san da irin wannan ga misalai dai insha Allah takfi bi idnillah. Harafi na gaba sai tha'un. An fara zuwa wajen matsala. An fara zuwa wajen matsala. Waɗanga harufa da a da ba da ta galibi duk muna da su. Ta tha'un da shi wani malami ya fara, wanda ya wani dan uwa da aka ce a fara ba da misali sai ce a fara ba da sarsa'un, ko ba haka ba? Kaga ai an ɗauko matsala tun da inda matsalar ne take an ka ce a fara ba da misali. Sa'un harafi ne wanda Larabawa su suna da shi, amma matsalar da ake fama da ita, na gaya muku cewa yanzu har da Laraba suna da matsala wajen mi karatun Alkur'ani. Cikin Larabcin ma suna da matsala. Akwai haruffan da Larabawa idan ba sun yi karatu ba, ba su iya faɗa su da kyau ba. Kakka sa tsammanin duk Balarabe mai ilimi ne. Da Larabci ne ilimi, da duk Laraba mai ilimta ne. Da Faransai ne ilimi, da duk Turawan Faransa masana ne. Da Ingilishi, yin magana da yaren Ingilishi shine ilimi, da duk Turawan Ingilishi ilimi suna da ilimi. Amma ba haka nan ba ne, sai ka iske baki zai koya ma baturen Ingilishi amma grammar ba broken ba. Sai ka iske mutumin bakin mutum zai iya koya ma mutumin Faransa Faransanci in an koma zuwa ga mi, zuwa ga Faransanci mai ka'ida, grammar. Shi yasa dan kaga baki yana koya ma Balarabe Alqur'ani ko yana koya mishi Larabci ba abin mamaki ba ne. Na karatu daban, na magana ta yau da gobe zube ban ƙwarya daban. Mun fahimci wannan? To Laraba suna da wannan matsala cikin wannan harafin. Ta haka in mun ka ce Laraba suna da matsala, dan mun zo mun ce wata kabila tana da matsala, akwai matsala? Babu. Tunda waɗanga su yaren su ne kuma Alƙur'anin da yaren su ya sabka, sai an ka ce suna da matsala ciki. To kai saboda Allah, kai da ba Balarabe bai an ce kana da matsala cikin wanga abu, shin kana cewa da kai ake? Shikenan sai an ka zo wajen sa'un. Larabawa in suna magana yanzu sai sun kai da shi ta'un. In ka tai Libya yanzu, yawmu thulatha, sai su maka yawmu thulatha. Sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum, sai su maka sayaquluna thalathatun thalathatun. Shi na wanga abu ya kawo ƙasashen mu, yawmu thulatha sai mun ka ce ranar Talata, ko ba a ce haka nan? Tau, in an ka shigo nan yankunan mu, duk mafi yawancin kabilun Nijar kaf, mafi yawanci nace, ban ce duka ba, ku riƙe da kyau, wanga sa'un din da ba su da shi sai sun ka maida shi sinun, sun ka maida shi sinun, alhali sinun daban, sa'un daban, rubutunsu daban, karanta su daban. Shi sinun za mu zo kan shi, halshe yana daidai da haƙora na ƙasan baki. Sa, sa, kaga halshe yana ina? Ƙasa. Shi kuma sa'un, tsenin halshe ko tsinin harshe zai zo ya dangane da dasa shi naman baki wanda ke riƙe da haƙora na gaban baki. Akwai haƙora guda biyu, haure biyu ga su, waɗanda in mutum na yaro sai su yi zahin yan galɓosa, ko su da ma galɓosa ba in sun cire. Da waɗanda haƙura guda biyu ga su, tsenin halshe zai zo ga naman da ke riƙe da su sai dangane. In ya dangane, nan ake samun sa'un. Kaga sa, si, su, san, sin, sun, as, Ath in an kai sukuni, in kuma mai fataha ne da shadda da kasra dhamma, atha, athi, athu. Mun ji wannan da kyau? Da yawa waɗansu sai sun ka maida shi sinun. Ɗai kenan. Shi yasa in an ka zo wajen shi sai su buga shi da sinun. Misali, bari mu ba da misali.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر.
Sai ce inna a'tainakal kausara. Sar. In ma an samu na ce kalkausar. Ba ba haka nan ba ne? A wasu yankuna da kuma galibi musamman wajen, kun ga waɗanda suka fi kowa har da Alƙur'ani a yankunan muna, in ka duba babu yanki irin na Maiduguri da irin wajen yankin Difa da wajen Bare-bari. Haka ne ko ba haka ba? Amma su da waɗansu malamai, wanga kuskuren ya fi yawa a wajensu. Kenan hardace Ƙur'ani daban, iya karanta shi daban, rubuta Ƙur'ani da kai daban, iya faɗin harafin shi daban. Duk waɗannan abubuwa saboda muna ɗauka su duk abu guda ne, shi yasa aka cakuɗa su. Ilmukan Qur'ani ba ilimi guda ba ne. Akwai ilimin har da Qur'ani, wani alaramma ne ya haddace Alqur'ani, amma in ka ce fassara mai cewa ka wallahi bai iya ba. Ashe fassara Qur'ani daban, hardace Alqur'ani daban. Za ku ga wani malami yana wa'azi, amma sai alaramma ya kawo aya. In alaramma ya kawo aya kuma sai shi na dan bashi ita kaɗan kaɗan zai fassarawa. In babu alaramma shi ba zai iya ba. Ashe kowanne akwai nashi mi, nashi ɓangare. Sai wanda Allah ya bashi har da Alƙur'ani kuma ya san fassara shi kaɗai zai iya gabatarwa gaba ɗaya. A karatun da muke yi na rubutun Hausa, galibi wagga ca aka ce mata. In an kai sa'un sai a ce mata ca. Shi yasa wajen su za ku iske wani alaramma kaji ya ce, "Inna a'tainakal kautsar." Char, saboda shi sa'un abin da ya ɗauke shi ca. Kuma ba kowa yake karanta haka ba. Ina da kyau mu fahimta. Ba kowa yake karanta haka ba, amma wanga wani kuskure ne wanda muna jin shi. To da mai cewa sar, inna a'tainakal kautsar, da mai cewa inna a'tainakal kautsar, duka saboda matsalar wannan harafin ba mu da shi a cikin yarurrukan mu. Tunda ba mu da shi, sai mu nemi inda tafi sauƙi. Sai ka diba cikin yarenka ina na akwai wani harafi wanda a kusa. Shi ko Qur'ani ba da yarenka zaka karanta shi ba. In wajen Laraba ne wani sai ce inna a'tainakal kautar, tar, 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 kaji Balarabe kuma. Kenan kaga babu wata matsala illa ka gyara. To wanga sa'un din, lil asaf shadid in ji Larabawa, sai ka iske mutumin da ke karantarwa wai yana ganin ma a madrasa yake ko ustaz ne, bai san mafitar shi ba. Saboda da yawan mutane suna sawar tsammanin wannan harafin sai an fitar da halshi wajen baki. Sai ka ji ya ce a ce sa, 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 kuma wanga ustaz na shi na hoye iya. Kenan shi sai an hiddo harshe haka, sa, sa, haka ake koya ma yara. Ba a fitar da harshe. Harshe yana nan. Sa, sa, sa. Matsalar tana iya canza ma'anar Alƙur'ani. Misali,
ومن شر النفاثات في العقد.
Naffathati. Sai wani zai ce wa min sharrin naffasati. To an ka ce naffasat da sa'un daga nafasa ne, shine kamar ya tofa ko ya jefa abu a cikin zuciya. Inna ruhal qudusi nafatha fi ru'i. An gane ko? To amma nafasati da sinun ya canza ma'ana. Na an ce daga sharrin masu yin tofi a cikin kulli, masu sihiri. Allah kai muna kariya. Ka ce wa min sharrin nafasati, in ka ce nafasati ka maida shi sinun, ma'ana ta canza daga sharrin masu lumfashi, domin at-tanaffus shine lumfashi. Ko ko wa min sharrin nafasati, daga sharrin mata masu biki, daga annifasu ne. To kaga mai lumfashi, akwai wanda bai lumfashi jama'a?
Mu mata masu biki, mallan, in ba a bikin nan mutane ba a haihuwar jama'a. Eh, ko ba haka nan ba ne? Kaga inda Alqur'ani yayi daban, inda kai yi daban. Yasa wani in ya zo Balarabi yana sauraron karatun ka, sai ce wannan kana ganin shi na oga kwata kwata, sai a ce maka ai banna ta shi kai, sai ka ce kai jama'a. In ma ba Balarabe ne hodi ba, ko wani mutum wanda ka abin, sai ka ce kai hasara ta, ka san an ce babu masu hasara irin mallam. Yana yiwa kuskuren ne yake yi. Mun fahimci wannan. Cikin Alkur'ani wannan harafin yana da yawa, ba waɗannan wuraren ɗaya ba. Misali, cikin Suratul Kahf.
سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم. سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم. ويقولون خمسة وسادسهم كلبهم رجما بالغيب. ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم. سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم.
Babu wawun ko?
ويقولون خمسة سادسهم كلبهم. ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم.
Wa thaminuhum, ba a cewa wa saminuhum ko wa taminuhum, wanda kuma kuskure ne wanda yana maimaituwa. Kaga in baka yi hudin sa'un ba, in ya maimaitu so 100 sai ka kuskure 100, ba kuma wata mafita gare ka. Kinan sai ka tsaya ka fahimci yadda harafin yake, ka gyara karatunka. Ba wai ana son a nuna wani bai iya ba ne, amma kakka manta akwai haƙƙin jama'a kanka in kai limami ne. To in kana yin abu ba daidai ba, shin me zai hana ka gyara? Ko son ka kai dole dai tunda an baka gaba din sai dai ka ci gaba da kuskure? Nan ne matsalar take. Ba wai ana da alaka ne da matsalar jagorancin ka ba dan an baka jagorancin sallah, amma na ana son ka yi aiki ne mai kyau. Wannan shine. Mun fahimci wannan da kyau? To, ina ganin wannan harafin muna iya barin shi haka, tunda lokacin namu takaitacce ne, ba yawa ne yake da shi ba. Harafi na gaba sai jimun. Jimun shi wanga sa'un yana daga cikin huruful lathawiyya ake kiransu, huruful lathawiyya. Al-lathawiyya daga al-litha ne, al-litha nan naman da ke riƙe da haƙora shi ake kira litha da Larabci. Da an ce lathawiyya, haruffan da suna da alaka da halshe, zai taɓo mi? Zai taɓo naman da ke riƙe da haƙora. Za mu zo bayani kansu, yanzu mun samu guda, akwai sauran za su zo baya. Shi ko jimun kenan, shi alhamza da mun ce na fita ƙasan makoshi yana daga cikin huruful halq. Shi ko ba'un yana daga cikin huruful shafataini. Ina fata an fahimce ni. Shi ko ta'un yana daga cikin huruf waɗanda suke kira huruful hams. Ina fata an fahimce ni. Kuma shi na da alaka da alhanak, shine rufin baki na sama. Mun ji wannan. Jimun yana daga cikin haruffa na halshi, al-lisan, haruffan da ke fita a tsakiyar halshi. Harshen nan in ka duba shi daga farkon shi zuwa inda zai kai daidai ƙarshen makoshi inda muke gani, ba wai haccan ciki ba, to tsakiyar nan ne jimun take fita. Ja, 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 ji, ju, jan, jin, jun, aj, aj, in ka ji inda iska ya tsaya, ajja, aji, ajju. To wannan harafin ba mu da matsala a ƙasashenmu, don muna da wannan harafin. Da Hausa akwai ja da sauran dai yarurrukan da muke amfani da su a nan Nijar, babu matsala ga jimin. Mun fahimci wannan da kyau. Amma ina ne matsala take? Larabawa, musamman Larabawa ƙasar Misra. Duk duniya babu inda ake kula da ilmul qira'at a irin ƙasar Misra, babu. Inda ilmul qira'at ne, su ne kan gaba. Ba wai ba a karatu ilmul qira'at ba duk duniya sai can, su suka fi kowa da kula da wannan ilimin, kuma su suka fi kowa masana a wannan ɓangaren.
Dan har Saudiya wani lokacin daktorin su ne take ɗauka suna karantarwa a can, saboda na Saudiyan ba za su isa ba. Mun ji wannan da kyau? Oh. To kaga in an ce inda aka fi kula da karatun Alkur'ani suna da matsala a wannan ɓangaren, to me kake so? Sai suna maida shi ga. Kaga ghainun harafi ne wanda yake fita a nan farkon makoshi. Nan in ka diba akwai inda in ka hada miyau ko yawu inda suke fara shiga, to daidai wannan wurin gha gha gha, ka gani shi nan daidai wurin nan gha gha, za mu zo bayani kan shi. To nan gha shiki, shi kuma ja ja shi na tsakiyar mi halshi. Balarabin Misra in ba wanda ya kware ba ya tsaya kuma ya tantance, duk inda ya zo jimun ga zai ce maka, ko shi na larabci ko shi na karanta alqur'ani. Alhajju ashhurun ma'lumat, sai ya ce maka alhaggu ashhurun ma'lumat, alhaggu. In yi an ka ce ajib jiddan, sai ya ce agib giddan, agib giddan. Ijtama'u, sai ce igtama'u. Ka saurari larabawan Misra in suna larabci. Wannan ka'ida ce nake baka don saboda ka riƙe da kyau. To kaga yanzu ka ce alhaggu ashhurun ma'lumat, kana karanta Qur'ani, eh, kai daidai. Waja'alna al-laila libasa, ka zo ka ce muna waja'alna al-laila, ga'alna, ga'alna kuma bai ba. Alhajju alhajju ne.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات.
Alhajju.
بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا.
Ka ba cewa alam naj'alil arda.
والجبال أوتادا.
Ba cewa wal gibala autada.
وخلقناكم أزواجا.
Ba a cewa azwaja.
وجعلنا نومكم سباتا.
Ba a cewa ja'alna nawmakum subata.
وجعلنا الليل لباسا.
Ba a cewa ja'alna al-laila libasa.
وجعلنا النهار معاشا.
Ba a cewa ja'alna an-nahara ma'asha. Kaga in kana yin kuskure a harafin da ya maimaitu, kuskuren maimaituwa zai yi. Kuma mushkilat an baro kyawu to ranar mi wanka. Kenan wanga kuskuren da muke gani wani fanni ne na ilimi wanda ba mu muhimmantu da shi ba, shine ya waiwayo mu. Shi ko ɗanka ka tura shi makaranta islamiyya, kai kana can kana buge-buge wajen biɗan buhun shinkafa da buhun masara. Yaro an koya mai, ka taho kana sallah kana ta buga buga ka, sai yaro shi koma gehe su ce kai yara, sai ka suna cewa wallahi babu mai alhamdulillah. Sai ka ce ka ji shagun yara ko babu mai iya alhamdu ba, lamari ya ɓaci. To amma ai ba matsala ba ne ka gyara, ba laifi ba ne ka gyara. Ai ka gode ma Allah da ka gane kuskuren da kake yi ka gyara shi. Amma sai mu ce a'a, tunda mu mun yi shekaru da yawa ba za mu gyara ba ko kaza ko kaza, wannan kuskure ne. Yaran saboda suna samu ana gyara musu, bambancin ka da su kai tana yiwa haka ka samu, wanda ya koya maka kuma ba wai dan bai iya ba ne, a shi ma haka aka koya mishi. Kisa ɗaliban ilimi da suka karanta ilmul makharij da ilmul tajwid da ilmul qira'at su yi hattara wajen gabatar da bayani, domin irin waɗanga kurakuran an jima a kansu, an shekara nawa.
Da yawa daga cikin mutane haka suke akan su. Sai ka to kai dan kayo karatu a jami'a, ka to kana son mutane baina ashiyatin wa duhaha su canza. Bai. Na farko dai yare da muke koya masu mu yi ƙoƙari su iya. Manya kuma mu rinka kwatanta musu a hankali a hankali, wanda adda rabon gyara ya gyara. Ko ba haka nan ba ne? Dan wani bai ma yarda da kuskuren yake yi ba, balantana har ya gyara. Wani kuma bai san kuskuren yake yi ba, balantana har ya gyara, kuma ya mutu akan haka. Allah ba zai kama shi ba. Don iya ilimin da ya zo mishi kenan. Wani da yana da rai ya ji kuskure ke da zai gyara. Kuma ga mu muna da rauni wajen gyara al'amarin addini. In ka zo da gyara na tsarin duniya da wani ci gaban duniya da na tsare-tsare na duniya, duk mutane sun yarda. Amma na addini in ka zo da shi ba kowa yake yarda ba. Ɗabi'a ce ta rayuwa. Yaushe za a cewa wanda na fi shi shekaru ko wanda ba kowa ba ya zo ya gyara min abin addini? A'a, matsayinka daban, ilimin addini daban. Wannan shi ne. Yasa wani in fagen addini ne ba a yi gyara, sai ka ji wani ya ce wallahi mallam, ka san na shekara 15 ko 20 ko 30 ni haka na nika faɗi, baki na bai yi, bai gyaruwa. Wallahi ba gaskiya ba ne. Duk harafin da an ka ce ba a iya faɗi, na ƙalubalanta duk wanda ce bai iya gyara shi, akwai yadda za a yi shi gyara shi. A ɗauko miliyan 1 a aji, a ce to da ka haɗe shi daidai to naka na. To yalla ko limamin Makka ba su kai gare shi da zai haɗe shi. Kenan yanzu miliyan 1 ya yi aljanna. Duk wanda ya ce bai iya wani harfi, wallahi azaba miliyan 1. In dai an ka azaba miliyan 1 a gani, in ka ga bai haɗe shi ba an aza miliyan 1, to ni na da bai haɗe. Ko ba haka nan ba ne? To don haka muna wasa da addini, shi yasa ake ƙwaro mu. Idan da zaka tsaya ka koya cikin ɗan lokaci kaɗan sai ka iya waɗanga haruffan da wani ilimin tajwidi ba ilimi ne mai yawa ba. Ƙa'idodin tajwidi ba su da yawa. Makharijul huruf harafi 20 da wani abu ne, ba su ma kai 30 ba. Kana yin su ka ƙare ka gane abin kuma an wuce wannan wurin. Amma saboda ba ma son, kuma wani lokacin ma ƙarancin masanan irin wannan fannin shi yake da wahala. Saboda lokacin da muke karatu a ƙasar Libya, da aka zo kan wannan haruffan, kowane harafi ho babi gare shi fa. Kowane harafi yana da babi. Yanzu wanga abu da ni gaya muku ba wai shine an kai ƙarshe ba, wanga mataki ne na farko. Bayan ka san mafita harafi, sai ka san sifofin shi. Bayan ka san sifofin shi, sai ka san abubuwan da ke iya gitto mishi a wani lokaci wajen faɗa. To wannan in an ka ce bin shi za a yi ɗaya bayan ɗaya, mu daga son mu iya karatun sallah tunda ba takhassusi za mu yi ba, wa yake da lokacin da zai shi wannan? Amma a gaya ma mafitar ka san yadda ake faɗin shi, sauran waɗansu abubuwa na ilimi na takhassus sai wanda Allah ya kaddare zai yi takhassus a wannan fage. Mun ji wannan da kyau ko? To sai mu ƙara harafi na gaba, ina ganin shine na harafi na ƙarshe kilan wanda za mu samu, saboda ga dukkan alamu lokaci ya fara yin nisa sosai. Harafi na gaba harafi ne na ha'un. Shi na muka ce ma ha ƙarami ko? Ha ƙarami, domin akwai ha babba akwai ha ƙarami. In ka ji mutane sun ce to wanga horabo da an kai an yi rabon ha babba da ha ƙarami, ma'ana an yi zalunci kenan. To shi ha'un harafi ne wanda yana da cikin huruful halq, harufa na makoshi ko makogaro ko makoliyo ko nan tsakiya kuma, domin makoshi haruffan shi kala biyu ne, akwai masu fita nan makura, akwai masu fita tsakiya, akwai masu fita sama. An kasa shi gida uku. To shi ha'un, ha yana daga cikin haruffan da suke fita a wato tsakiya nan daidai nan akwai wani ɗan tudu tudu muna jin shi, daidai nan suke fita. Ha, ha. To wanga ha matsalar shi ba mu da shi, mu muna da ha babba na, ba mu da ha, sai dai ha, ko ba ka nan ba ne? To daga nan sai abubuwa sun ka zo sun ka cin kushi. In ka ce ha, hi, hu, han, hin, hun, aha, ahi, ahu, da kaji inda iska ya tsaya, ah, ah, kana jin tsakiyar makoshi yake tsayawa. To ha, matsala ha Shi na cikin mafatiha da shi muke farawa. Misali,
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Shi wannan alhamdu da yake mu kasashenmu ba mu da ha'un, waɗansu sai suka maida shi ha babba, shi kuma ha babba nan yake ƙasa, nan kusan alhamza. Kun san ɗazu in ba mu wanta ba, mun ce alhamza nan take, ko? To in ka ɗanyo sama kaɗan daidai nan, nan ha babba shike, ha, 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 ha. To, tunda ba mu da shi, wanda an nan sai an kai nan da shi. Shi yasa na yau mu, ko cikin gaisuwa wani muna lahiya, sai ka ji an ce lahiya lau. Ya harkoki, sai ka ji an ce alhamdulillah. Ko ba kana ba? Al'amuran sai hamdala. To, wannan haɗin da babu sunan manzo sallallahu alaihi wasallam, me sunansa? Muhammad. Mu ko iyakan mu ce Muhammadu, in ma ta yi zahiya ce Mamman. Ba an kare ba. Kaga saboda babu ha ya kuma Muhammad, ham, ham, ham da ha babba. To shi yasa in an ka zo wajen alhamdu, wani sai shi maida shi ha babba ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Wani kuma sai ya zo sai shi maida shi kha. Shi ko kha'un, ha ƙarami mai ruwa, za mu zo kan shi. Shi ko nan yake fita. Daidai nan. Farkon makoshi. Daidai nan. In mun ce farko ba daga nan ba, tunda nan mun ce nan ne ƙarshe kenan. In an fara nan a farko kenan, nan a ƙarshe. In kuma an ka fara da nan kenan, nan ne a ƙarshe. To a lissahin malamai nan suke cewa nan a farko, nan a ƙarshe. Dan mu gane da kyau. Kenan daidai nan, nan kha yake hita. Kha, kha, kha. To kaga wanda ya ce alhamdu tsakiya ya tsaya. Wanda ya ce alhamdu nan yayyo makura ƙarshe. Wanda ya ce alham, kham, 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 yayo sama. Kenan in kana son kai daidai sai ka tsaya tsakiya inda an ka ce ka tsaya. Ko ba haka nan ba ne? Ha. Kun ga wani yana ɗauka wannan abu ne mai sauƙi. Amma idan da za a bincika in ka yi da ganganci wani lokacin sai ka fita cikin addinin musulunci. Magana tana da girma ko ba ta da? Tana da girma. Wanda ya ce alhamdulillahi kuma da gangan, ya san larabcin kuma ya iya karantawa, kuma ya nufaci ma'anar da alhamdu ta kanushi, ya fita daga cikin musulunci. Domin alhamdu da ha babba, ha'un mimun dalun, kalima ce wadda take nuna al-yubsu wal maut. Abinda ya bushe, al-yabis. Al-maut kuma mutuwa. In ka ce alhamdulillahi, ka ce Allah subhanahu wataala ya bushe. Ko ka ce alhamdulillahi, inda gangan kai fa, ka ce Allah subhanahu wataala ya mutu. Misali, Allah ya ce wa taral arda hamida. Bai ce hamida ba, hamida, ta bushe. Ko a ce ƙasa tana mace ba ta da rai. To in ka ce Allah ya mutu, wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut, ko ka ce Allah ya bushe, ai Allah bai ce na. Laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. In ka ce alhamdulillah, wanda kuma shi wannan kuskuren galibi ana samun shi wajen bugaje, suke ce alhamdulillah, hamdu, shi ma duk shege ɗarinta. In ka ce alhamdulillah, ka ce Allah ya suma, ko alhamdulillah Allah ya mutu. Ha? Wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan wa ansha'na ba'daha qauman akharin Falamma ahassu ba'sana idahum minha yarkudun. La tarkudu warji'u ila ma utriftum fihi wa masakinikum la'allakum tus'alun. Qalu ya waylana inna kunna zalimin. Fama zalat tilka da'wahum hatta ja'alnahum hasidan khamidin. In ma baka gane wannan batun da Suratul Anbiya ba kowa ga yawan karatunta ba. Bari mu koma ƙasa ƙasa inda kowa galibi ana karantawa. Don ko wata sura tana sama zaka iske mutane suna yawan karantawa. Yasin. Ko haka ba? Wama anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin minas sama'i wama kunna munzilin in kanat illa sayhatan wahidatan fa idahum khamidun. Sun mutu. Kace alhamdulillah Allah ya mutu. Ai ina ganin banna ta kare da nan. Ko ba haka nan ba ne? To amma da yake mutane suna yi ne ba yaren su ba ne, ba su koya ba, ba su san yadda ake yi ba, wataƙila wani bai sani ba sai ya mutu aka haka Allah ba zai kama shi ba. Dan bai sani ba ne. Kuma wannan muna yi ne don saboda mu farga, mu san abin da muke yi, ba don saboda kaza ko kaza ko kaza. Kai kanka din in baka je wani wurin ka karanta ba ka san kuskure ne baka iya gaya ma wani. Kuma don saboda ka yi wani ilimi ba, tana yiwa ma wanga da ka gane shi ma akwai fage uku wani fanni in ka shiga sai dai shi koya maka. Ba wani abu ne. To da haka yan uwa musulmi, masu kyamara sun fara nuna mini lokaci ya matso. Mun samu dai abin da mun ka samu na wannan darasi. Insha Allah rabbul alamin, muna tunanin dai dan ba mu san darasin ba yadda hali zai kasancewa, tunda muna son mu kare haruffa har mu tabo kiran sallah, mu taba kuma surorin da muke karantawa, kuma mu tabo ɗansu ƙa'idodi tajwidi. To wallahu a'lam, da dukkan alamu ba mu sani ko lokaci zai isa ba, amma dai za mu bi shi a hankali. In ma ba mu samu duka ba, mu tsaya bakin inda hali yayi. In akwai rayuwa wani lokaci kuma insha Allah sai a zo a ci gaba da yi gurgudun abin da Allah ya ba mu nasari. Dan ya kamata mu dakanta, abin da muka faɗa ya zamanto daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shehi, bismillah.